Ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna ma Allah godiya ga shi Allah ya raya mu bayan shekara ta wuce, kuma Allah ya kawo mu wannan shekara don gabatar da wani muhimmin al'amari, shine na tafsiri cikin wannan watan Ramadan. Kuma muna fatan Allah ya datar da mu ga alhairan da ke cikin wannan wata, Allah ya sada da shi gare mu, kuma Allah ya gafarta mu magabatanmu waɗanda suka rasu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya sa mu aiki na alheri, ya kwadaitar da mu, ya ba mu ƙarfin gudanar da ayyukan alheri cikin wannan wata. Kuma muna da Allah ya sa mana daga cikin wanda ake musu rahama da jin ƙai da yafiya a cikin wannan wata. Kamar yadda yake wancan shekara mun ije karatunmu a kan sumuni cikin Suratul Ali Imran, yanzu insha Allah za mu ci gaba. Wato bayan an ambaci wato shine al'amari na jihadi, kuma yanzu za mu ci gaba kan aya na gaba. Allah ya ce abin nan ya ce walamma kana al'amru muta'alliqu bi nasri ala sharti sabrin wa taqwa. Wato yayin da yake Allah ya ambaci cewa wato cin nasara cikin dukan al'amura na addini da na rayuwa yana ratayuwa ne da jin tsoron Allah da kuma yin haƙuri. Duk abin da ba a yi haƙuri a kansa ba, ba a cin nasara. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna fil ajalati an-nadama wa fi ta'khir salama. Lalle cikin dukan al'amura wanda yake an yi shi da gaggawa, wato cewa wato cin nasara wato yana tare da yin abubuwa, inna fil ajalati nadama, inna fil ajalati nadama, wato abubuwa a yi shi da gaggawa akwai da na sani. To sannan kuma yin abu sannu sannu akwai cin nasara. Bayan Allah ya ambaci wannan cewa cin nasara yana tare da haƙuri, wato bisa ga sharɗi sharaɗi ga haƙuri da kuma jin tsoron Allah, na hawa amma huwa galib bi nafsil insan. Wato sannan Allah ya ambaci, wato bayan ya ambaci cewa wato sannan Allah ya hana mummunai ga abin da yake yana abin da yake rinjayarwa ga rayuka, wato shine adamu sabri, wato adamu sabri, wato shine mutane wato ba su iya dauriya akan dukkan al'amura da yake samun su, wato ba za su yi haƙuri ba. Shi ɗan adam kullum yana son ya yi abu yau, ya shuka dawa, gobe ya girbe. Haka ɗabi'an ɗan adam yake. Kuma wanda yake abu ne wanda yake mai wuya, domin ba zai yi ka yi shuka yau, bayan ka shuka gobe ka ce ka girbe, har ya nuna, ya yi komi, ya yi geza, ya girma, ya yi wane, har ka girbe ba, bai yiwuwa. To shi ɗan adam haka yake. To kuma rashin yin haƙuri ɗin ne yakan kawo da na sani da rashin cin nasara ga al'amarin ɗan adam. Wa taqwa alai, kuma da jin tsoro gare ya bin jin tsoron Allah. Wa huwa jami'a bin wa huwa jami'ul mali bi wajhi ibadi, wato shine mafi yawa mutane suna ƙoƙarin tara dukiya wato cikin ɓanna, ko ta yaya ne mutum ya ce ko ta yaya, ko ta halal ko ta haram, ko abin ya tara dukiya. A ko wa shuha alai, sannan bayan ya tara dukiyan kuma yayi rowa. An gane ko? Yayi rowa. Inna nafsa la amaratu bi su'i illa ma rahima. Wato ita rai kullum tana umurta da saba ma Allah da abin sai wanda Allah ya tsare shi kawai. Kuma galibi shi rai abin galibi wato mutane suna da son yin rowa, A cikin al'amura in wajen infaki, in an ce a ciyar, sai ya ce, "A'a, ya zan yi abin nan tara ga yara na, abin nan na tara yara, in kwashe dukiya in bayar, in zo mutu kuma ban bar musu komai ba. Ai gara ta tarawa in yi rowa." Wannan shine abin da yake rai take umarta da shi, na a tara dukiya ta kowane fanni. Sannan kuma bayan an tara dukiya ta kowane fanni, sannan da halal da haram. To sannan kuma ya zamanto in an yi umarni da cewa a ciyar, ku ciyar a gina al'umma, ku ciyar a gina masallaci, ku ciyar a gina abin makarantu na abin yadda za a yi abin yara a karantar da su islamiyya da sauransu abin, sai a ce, "A'a, a'a, ni kaɗai ne mai arziki a unguwa? A je wajen wani mana, ni ne kullum za a dinga matsa min in an ce kaza za a gina masallaci, za a yi jihadi, za a je wa'azi, za a yi kaza, sai ni kaɗai ne kullum za a dinga zuwa wajena. Ni ba zan yi abu ba, zan bayar ba." To wannan duk aibi ne na rai ko na zuciya wanda yake tana umurtar da wannan. Wala yunfiqu fi sabilillah, kuma ba zai ciyar da dukiyarsa fi sabilillah, cikin hanyar Allah ba. Faqala sai Allah ce, "Ya ayyuhal ladzina amanu la ta'kulu riba." Ya ku wanda kuka yi imani, kar ku ci daga riba. Ad'afan mudha'afan, wato shine a rukunkunya muku daga rubi rubi, a rukunkunya muku rukunkunyawa. Kun ga wajen riba, a wajen riba ko wajen rubanyawa ko wajen abin nan, ko wajen abin nan jinkiri wajen biya. An gane ko? In za ka biya ₦10 yanzu, ka siya ₦10, amma in ba za ka biya ba yanzu, sai bayan wata 1 ko wata 2, ka biya ₦30. Ranar biya ka biya ₦30. Wannan shi ne rukunkunyawa, shi ne riba. Allah ya tsare mu. To shi ne ya ce, ko bi abin bi alifin wa qura bi abin bi duna ai bi an tazidu fi mali inda abin da hulul ajal. Wato shine a rukunkunya wajen, a rukunkunya kuɗi din wajen biya lokacin, wato wajen lokacin da yake an ambaci lokacin biya. Wato a qurul abin da ɗalibin, ko kuma lokacin da aka yi jinkiri wajen biya, shi ma a jinkirta. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Ai la'allakum tuflihun, ko kwa samu babban rabo, ya ku mummunai, ya ku musulmi. Ai tafawuzuna, ku samu babban rabo. Saboda haka wajibi ne ga musulmi su zamanto sun nisanta da riba. Ba a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa babu waɗansu jama'a ko waɗansu mutane da suke ɗabi'antuwa da cin riba face an yawaita mahaukata a cikinsu. Sai a yawaita mahaukata a cikinsu, matuƙan dai sun ɗabi'antu da cin riba, karɓar riba da abin nan, ta'ammali da kasuwanci na riba, sai a yawaita mahaukata a cikinsu. Allah ya tsare mu. To sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa shi abin nan, wato shi munin riba wajen zunubi ko cin riba wajen zunubi, mafi karanci wato tana da ƙofofi 70 na zunubi. Ita riba ƙofofi 70. Mafi karanci daga cikin ƙofofi 70 ɗin shine mutum ya kwanta da uwan shi, ya yi jima'i da uwan shi. Shine mafi karanci daga cikin manyan manyan zunuban 70 na riba. Allah ya tsare. To Allah ya ce, "Wattaqun nar allati
واتقوا النار التي أعدت للكافرين.
To ya ku musulmi, wato shine ku ji tsoron Allah bin ku ji tsoron wuta. Wato ita wannan wuta an tanade ta ga abin ga kafirai. Wato kuma kun ga Allah ya jingina mai cin riba da kafirai. Allah ya jingina mai sana'ar cin riba, ya jingina shi da kafirci da kafirai. Wato ya yi tattalin, ya abin ya ambace shi da ce kawai abin nan kafirai. Sana'an da yake yi ya jingina da shi zuwa ga kafirci. Allah ya tsare. Shine Allah ya ce lallai Allah ya yi tattalin wuta lil kafirin da kafirai. Allah ya tsare mu. Ai an ta'azubu biha, wato za a yi musu azaba da wuta. Allah ya tsare mu. Wa adi'u Allah wa adi'u
وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون.
To Allah ya ce wa adi'u Allah wa rasul, wato shine ku yi da'a ga Allah da manzon Allah. Abinda Allah ya ce ku yi, to ku yi, kun yi da'a ga Allah. Abinda manzon Allah ya bayyana ya ce kar ku yi ko ku yi, kun bi, kun yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in kun haɗa abubuwa guda biyu ɗin nan, to lallai ana fatan ku samu babban rabo, shine shiga aljanna ranar lahira. Allah ya shigar da mu, ya dace da mu. Wato ya ce wa sari'u ila
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين.
To, wasari'u ila magfiratin min rabbikum, wato ku yi gaggawa zuwa ga wata gafara daga Ubangijinku. Menene gafaran nan? Shine wa jannatin, wato shine aljanna. Domin babu ni'ima da ta kai aljanna, babu wani ni'iman da wani zai ji daɗi da shi a filin duniyan nan gaba ɗaya wanda ta kai ga ni'ima aljanna, babu shi. Babu wani mai mulki da zai samu mulki ya ji daɗin mulki ya samu ɗaukaka a mulki ɗin nan irin mulkin aljanna. To ku yi gaggawa zuwa ga wannan gafara da wannan mulki wanda yake maɗaukaki, shine aljanna, ku yi gaggawa zuwa gare shi. Wato menene gaggawa ɗin nan? Shine ku yawaita ayyukan aiki na ƙwarai, domin Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Shine ya fara gabatarwa, sannan ya ce kuma ku yi gaggawa zuwa ga wata abin, ku yi gaggawa zuwa ga abin, zuwa ga wata gafara daga Ubangiji, shine aljanna. Ai arduha ka ardi samawati wal ardi, wato shine faɗin aljannan nan kan faɗin sama da ƙasa ne. An gane ko? Ba kaman ɗan gidanka abin nan 50 by 50 ba, 100 by 50 ba, ko 100 by 100 ba. An gane ko? Faɗin gidanka bisa ga yalwa ga faɗaɗa, a ce faɗi abin nan faɗi 100, tsawo abin nan tsawo 100. Kun ga gaya kenan wanda yake na gida babba, wato gida ya haɗu kenan yana da faɗi. To wancan faɗin sama ne da ƙasa. An gane ko? Shi wancan aljanna. An gane ko? To ai wato ya ce abin nan, ai kal arduha, wato shine wa abin nan ko law wasalat abin ihdahuma bil ukhra, wato shine da an sadar da ɗaya da ɗaya, wato kaman faɗin sama da ƙasa ne. Da a ce za a faɗin abin da za a sadar da faɗin sama da ƙasa, a sadar da su kaman faɗin haka ne aljanna. Ai ko wa abin, wato ya ce ko wa da ardun abin si'a, wato shine wajen faɗi ga yalwa. Uiddat lil muttaqin, wato Allah ya yi tattalin ta ga masu jin tsoron Allah, Allah bi amal da wanda suke da aiki don Allah, dan da'a ga Ubangiji. Wa tarkil ma'asi, kuma suna barin zunubi, suna aiki don Allah, suna barin zunubi, ba su aikata abubuwa wanda yake Allah ya hana. An gane ko? Saboda haka mu yi ƙoƙari mu ta yawaita ayyukan alheri, don kafin mutuwa ta same mu a ce ayyukanmu ya yi nauyi, sikelin mu ya yi nauyi, abin nan jakunkunan ladan mu kuma ya cika dankam har ba wurin sakawa. Shi kenan mutuwa ta same mu a wannan, mun ribanta ga rayuwar duniya kuma mun samu babban arziki a lahira. To, allazina yunfiquna, ci gaba.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
To bayan Allah ya ambaci cewa lallai wa abin nan, wato ku yi gaggawa zuwa ga abin nan wata gafara daga Ubangijinku, wato shine aljanna, wato faɗinta kamar faɗin samai da ƙasai ne. To sannan kuma Allah ya yi tattalinta ga masu jin tsoronsa, shine jin tsoron Allah. Wato shine da yin abin, wato da yin aiki don Allah na da'a, sannan kuma da barin sabo. To sai Allah ya ce to ba da banza ba fa, aljanna nan ba a samun ta da sauƙi, sai an yi aiki. An gane ko? Ba wai ka ce ai abin aljanna na mai rabo ne, a aljanna na mai aiki ne, sai an yi aiki. An gane ko? Domin sai an haɗa biyu sannan a samu aljanna. Innal ladzina amanu wa amilus salihati kana lahum jannatu firdausi nuzula. Lalle waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, to shikenan aljanna ta kasance firdausi gare su. Saboda haka aljanna firdausi ita ne a aljanna. An gane ko? A aljanna wato ita ne mafi ɗaukaka daga cikin aljannoni. Saboda haka sharaɗin kana son aljanna to ka yi imani da Allah. Na biyu ka yi aiki na ƙwarai, to shikenan abin sharuɗa sun cika. Ka zamanto baka mutu da kafirci ba, kana mai imani, sannan kuma kana aiki na ƙwarai, to shikenan sharaɗi ya tabbata abin wajen dacewa ga samun aljanna. Amma ba kana zaune ka ce ai aljanna na mai rabo ne kawai, ko da aiki ko ba da aiki ba, ai za mu shiga aljanna kawai, kana zaune kawai haka.
Ko kai manomi ne, da damina ana ta sheƙa ruwa, baka je ka aikin gona ba, sannan sai kaka yi ka ce ai al'amarin na Allah ne, ai Allah ne ke ciyar da mu kaza ba kai. Shikenan kowa suna fitar da buhuna, suna fitar da buhuna da abinci, kai ba ina gonanka? Babu. To shikenan sai ka ce ka zama ɗaya da su. Abin bukatun da za su yi na jin daɗi, na gina sababbin gidaje da auren mata da auren su, aure da 'ya'yansu, shikenan kai za ka samu. Me yasa? Don ba ka yi aiki ba, ana damina ba ka yi aiki ba. An gane ko? To haka abin al'amarin aljanna sai an yi aiki, domin sharadi biyu ne: ka yi imani da Allah, sannan ka yi aiki na ƙwarai. Allah ya shirya da mu. To Allah ya ce ko Allah zai da yunfiquna fi sarai wa darai, wato su ne wanda suke ciyar da dukiyarsu cikin yalwa, cikin wadata. Wani abin da ko wadda ra'i kuma da lokacin cuta, wato lokacin rashin lafiya, wato su ciyar da dukiyarsu wato a hanyar Allah lokacin da yake talauci, kamar yanzu yadda yake talauci ya yaye abin ya mamaye ƙasa, ko ina kukan talauci, ba abinci, ba kuɗi, talauci ya mamaye. Kuma muna kira ga gwamnatin tarayya, wajibi ne ta tabbatar da cewa ta samar da rayuwa na jin daɗi ga talakawanta, domin talakawa su suka jefa mata ƙuri'a har ta hau gadon mulki. Saboda haka kuma bai zama abin kirki ba ta basu cikin wahala, domin watan shekara 4 za ta sake komawa wajen talakawan nan ta ce muna barin abin ƙuri'an ku. To matukan ba ta yi haka ba fa, to mutane suna da wayo, kuma kullum siyasa ana ƙara wayewa ne. Saboda haka abin da kai jiya, ba abin ban da wayo a jiya, to yau na yi wayo, na samu idanu na ya waye. Saboda haka idan baka yi abin da baka kyautata ba, to shikenan ƙuri'a tana nan, makamin ƙuri'a yana nan. Saboda haka bayan shekara 4 ka zo ka ce shikenan taliya da komi banza, ba za a karɓa ba, ko an karɓa ci ba za a zaɓe ku ba. Saboda haka wajibi ne gwamnati in tana yi da gaske ne da tabbatar da cewa wato kuɗaɗen da take tura ma gwamnoni, ta sa ido ta gani gwamnonin sun yi aiki da shi a jihohinsu ko ba su yi ba. In ba su yi ba, me yasa ba ku yi ba? Abinci da aka ce an ware a don a bayar da shi ga mutane, a bayar da shi ga mutane, shin abincin ya kai zuwa ga talakan da aka yi don shi, ko ba abincin bai kai ba? In bai kai ba, me yasa bai kai ba? Gwamnati ta yi bincike wannan ta sa haka, domin muna da kyakkyawan zato gwamnati tana ƙoƙarin ta samar da abin hutu, ta samar da wadatuwa ga talakawa. To sannan a zo jihohi a yi bincike, jihohi gwamnoni sun bayar da waɗannan abubuwan da yake tallafin nan ko ba su bayar ba. To sannan kuma a zo wajen ƙananan hukumomi, su kuma ƙananan hukumomi sun bayar da wannan tallafi ko ba su bayar ba. An gane ko? Wajibi ne gwamnati ta yi wannan don a samar da sauƙin rayuwa daga abin sauƙin rayuwa daga talakawa, a cire ma talakawa tsananin talauci da suke ciki da abin da kuncin rayuwa. Wajibi ne, domin hakkin shugabanni ne su yi wannan, domin lokacin kamfen sun ce mana za mu share muku hawaye, za ku sha miya mai abin jan miya, za ku yi kaza, za ku yi kaza, za mu ba ku rayuwa mai jin daɗi, ku zaɓe mu, kun zaɓe mu, to mun zaɓa. To saboda haka ku cika alƙawari. Mun gama namu, saura muna jiran gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi da ƙananan hukumomi su cika waɗannan alƙawari. Yau rayuwa ta yi kyau. Allah ya shirya da mu, Allah ya taimaki gwamnati ta sauke nauyinta. To ya ce ko ai abin asairu ko wal usra, wato ali abin asairu wal abin asairu wal usra, wato shi ne cikin abin nan cikin sauƙi da abin da wahala. Wal kazimin al ghaiz, wato kuma suna masu riko da abin da hushi, ai kafin anil imda'in man abin man qudrati, wato suna kamewa ga duk wanda, wato suna kame hushi wanda yake ya cutar da su, maimakon su rama, suna da ikon su rama, amma sai su haɗa hushi ɗin nan su kira ramawa. Waɗannan suna daga cikin sufofi na yan aljanna, mutanen kirki na ƙwarai. Wal afina anin nas, kuma suna yafewa ga mutane, ai bi manzalamun, ga wanda ya zalunce su, tariki da hukubatin, wato kuma suna bari daga su yi musu azaba. Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. An gane ko? Allah yana son mai kyautatawa. Fa asunu fa inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata ya ku jama'a, domin Allah yana son masu kyautatawa. An gane ko? Wato kyautatawa ba ga ɗan adam ba, har abin, wato kun ga har dabbobi wanda yake an halatta mu yanka. A
Abin duk dabbobi wanda aka halatta ma, abin aka halatta mana mu yanka, wato an ce mu kyautata. Fa ahsinu zibha, wato fa ahsinu zibha, wato shine wato ku kyautata wajen yanka. Wato shine idan ɗayan ku ya yi nufin ya yi yanka, to ya kyautata wajen abin yankawa ɗin shi. An gane ko? Shine ya wasa wuƙansa, sannan kuma don ya hutar da abin yankansa. To balle ɗan adam wanda yake mai daraja, ɗan adam wanda yake mai daraja ya zama to ba mu tausaya ma ɗan adam, ba mu tausaya ma junanmu. Alhali a cikin doron duniya ba halittar da tafi ɗan adam daraja. Wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min tayyibatin wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan. Haƙiƙa Allah ya ce wa laqad karramna bani adam, haƙiƙa an ɗaukaka darajar ɗan adam a doron duniya. Wa faddalnahum wa razaqnahum min tayyibatin, kuma Allah ya azurta shi da abubuwan jin daɗi da yawa iri daban-daban. Wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan, kuma muka fifita shi akan masu yawa daga cikin halittar mu fifitawa. To ɗan adam mai daraja kuma a ce an tozartar da shi, an walakantar da shi, ba a kula da shi ko abin ko tunaninsa ba a yi. To a gyara, wato akwai gyara, ɗan adam yana da daraja. To shi ne Allah ya ce, ko bi hadal af'al ko ay yusibu, wato yusibu, wato duk wanda ya aikata wannan sifofi Allah zai ba shi lada. Wallazina idza fa'alu fahisha.
والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله، أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
To Allah ya ce allazina idza fa'alu fahisha, wato su ne idan suka aikata alfasha, ay zamban qabiha, wato shine zunubi wanda yake mafi muni, kan zina, kamar zina. Domin zina zambin qabihi ne, wato shine zunubi ne wanda yake mafi muni. La taqrabu zina, inna zina kana fahishatan wa sa'a sabila. An gane ko? Ai aw zalamu anfusahum, ko kuma suka zalunci kawunan su, ai bima dunahu, wanda yake bai kai zina ba, kan ko abin kan kubla, wato shine kaman kiss. Ai zakarun, wato sai su tuna Allah. Ai wa'idu, wato sai su tuna azaban Allah akan aikin da abin da suka aikata. Fastaghfiru li abin li dhunubihim, wato sai su ci abin, wato sai su nemi gafara akan abin da suka aikata na zunubi. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, to babu wani mai gafarta zunubi sai Allah. Babu wani mai gafarta zunubi sai Allah. An ce akwai wani malami, wani ya taro, ya tara jama'a, sai ya ce to wannan ɓangare na yafe muku, na gafarta muku, wannan ko ban gafarta ba. Shi a wane ne? Shi Allah ne? Shi Allah ne? Wane ne shi? Bawan Allah ne. Bai kai ba annabi ba, ba annabi ba ne, ba manzo ba ne, ba komi komi ba. Illa dai musulmi ne kila ba zaton mu. Amma sai ce wai ya gafarta mu mutane, wai ya gafarta mu ko wani da wani, wannan ɓangare na gafarta musu. Kun ga wannan abin da ya shiga cikin gonan Allah. Wai kuma ɓangaren shi tukuna sai sun kawo hadaya. Ai sai sun kawo hadaya, sai sun kawo kyauta tukuna. Su zo su kawo dukiya mai yawa su ce ba shi abin da ya wani ba shi. Shi kenan sai ba ya ce to yanzu kun kai daidai, na yafe muku, na gafarta muku. A nan ƙasar ake wannan kafirci. Na ce a nan ƙasa ake wannan kafirci. Saboda haka babu wani mai gafarta zunubi sai Allah shi kadai, shi ke gafarta zunubin bayansa, domin shi halitta su. Kuma shi ne zai musu sakamako ga wanda ya da'a daga cikinsu, daga cikin bayansa. Sannan kuma ya azaba ga wanda ya so daga cikin bayansa wanda ya saba. Amma wanda yake ba wannan ba, min babu azaba ne abin nan. Shi ne bibiya ne ku gare su, shi ma bawa ne kamar su. To amma a ce wai a abin da shi sai ya ce ya gafarta ma waɗannan, ku na gafarta muku, ku wannan yanki na gafarta muku, ku kuma da saura tukuna. Allah shi ne da mu. To babu wani mai gafarta zunubi sai Allah.
Ai ko ai walam yabin ko walam yusiru ala ma fa'alu, ko ba su dubewa ga abin da suka aikata, suke aikatawa. Ai wato ya ce ko ai fi halin wa hum ya'lamun, alhali suna sani. A innal ladina ataw bil mu'adhin ma'asiyatu, lalle waɗanda suka zo ma wani zunubi, ai bal aqalu anhum inda abin intihai tiya'ihim, wato shine ba su dogara akan abin da yake sun yi abin suke aikatawa. Wa tabu ila rabbihim, sai su tuba zuwa ga Ubangiji, ce Allah mun tuba, Allah mun tuba, mun aikata zunubi, Allah mun tuba, ba wani mai gafarta mana zunubi sai kai ya Allah, Allah mun tuba. An gane ko? Allah shi ya da mu. Ulaika jazaohum.
أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
To bayan ya ambaci waɗancan siffofi na mummunai na ƙwarai masu aiki don Allah, masu yin ɗa'a da biyayya don Allah, sai Allah ya ce, ulaika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim. To lalle waɗannan suna da wata gafara daga Ubangijinsu, ai jannatun, wato shine aljanna. Ai tajri min tahtiha al-anhar, wanda yake ƙoramu na gudana ƙarƙashin ta. Ai khalidina fiha, in sun shiga aljannan nan za su ga khalidina fiha, wato in sun shiga aljannan nan masu dawwama ne ciki, ba su fita. Kun gane ko? Domin ita jin daɗin duniya ko ɗaukakan duniya ɗayan duniya akwai tsoro. An gane ko? Akwai tsoro, akwai kuma abin taraddadi. Domin da zarar mutum yana kan muƙami, to lokacin da ya hau muƙami ɗin nan ya fara jin daɗin muƙami ɗin nan, to tunanin shi ɗaya ne. To, ko tenuwa ya kusan ƙarewa. Ko tenuwa ya kusan ƙarewa. Za a kore mu mulki, za a kore mu wasu, za a kore sababbi, za a kore mu. An gane ko? To daga nan sai rikice kuma. Shi kenan ya saci abin da ya sata nan, ya sata can, ya sata can, ya sata can. Kada a ce ya zama mulki da talauci. Shi kenan ya ta ɗiban kayan jama'a yana ɓoyewa, domin ya riga ya ji daɗin mulki. Ya ci abin da yake so, ya sha abin da yake so, ya auri matan da yake so, ga gida nan babban gida. Saboda haka kar a ce kuma honorable abin da honorable minister ya sauka, ba shi da gidan kirki, ba shi da dukiya, ba shi da motoci, ba shi da kamfanoni. Ga shi an riga an ɗanɗana mishi mulki, ya ji daɗin mulki. Saboda haka sai abin nan, sace nan, sace nan, sace nan, sace nan. Yana ƙoƙarin ya tara don kar yin an abin ba waɗansu za su zo tenuwa ɗinsu ya ƙare. To haka ne kuma idan mutum ya samu wadata, yana cikin wadata, to tunanin shi to ko abin nan ko dukiyar za mu da muna tsakiyar ci, za mu talauce, abin nan dukiya sun tsone, yau ta tashi ko ta kusan tashi a kan ta koma wajen wani. An gane ko? To saboda haka yan aljanna sun yi sun shiga aljanna za su ɗauka kamar duniya. Saboda haka sai a ce a'a, ku yan aljanna khalidina fiha abadan, abadan. Kai ku zauna hankalin ku ya kwanta yan aljanna. Wannan ni'imar da kuka gani kuna ciki har abada ne, ba za ku fita ba, ba za a muku jarabawa irin na shaitan ba, ko irin na annabi Adam a fitar da ku daga aljanna ba, abadan, abadan, har abada ne za ku zauna. Saboda haka sun samu natsuwa, yan aljanna sun samu natsuwa. Sun samu natsuwa, shi kenan sai su ji daɗi. An gane ko? To shi ne Allah yake cewa, wato sai Allah bin, wato sai ya bin hali muqaddarin, ai muqaddarin da kuma an ya ce muku an kaddara muku dawwama ciki har abada ba ku fita. Ai idan dakhaluha, wato yayin da kuka shiga. Wa ni'mal ajrul alamin, sai a ce madalla da ladan masu aiki na ƙwarai wato aljanna. Sai an muku kirari kuma fa, a ce madalla, kun ga kamar wanda ya fito ci jarabawa ne, a ce abin nan waɗanda suka fita da first class upper, a ce madalla da wani first class upper, kun ci jarabawa, kun yi abin kirki, kun ba da ƙoƙari, kun ji daɗi. To sannan a ce madalla da sakamakon wanda suka yi aiki ya ku yan aljanna, madalla, mun gode, mun gode, muna godiya. Ga kuma ni'ima, ga kuma dawwama a ciki har abada, ba za a sake dawowa duniya a sha wahala wajen cefane, wajen mene, wajen wane ne, wajen zagi, wajen fitina, wajen hasada, duk babu. Saboda haka ba za a ba ana cikin ni'ima. Eh, da suna kokonto, suna ganin kamar za ta shigo, za a rage musu ni'iman, za ta tafi ta bar su.
To yanzu an ce khalidina fiha abadan, ko masu dawwama ne a cikin ni'ima har abada, ba za su fita ba, tana nan tare da ku duhun bayan ba kuma babu sauran mutuwa. Kun gane ko? Ba Allah ba mu aljanna. To shi ne Allah ya ce, wato ya ce, wato madalla da abin da ladan masu aiki bi ɗakin da'a, haza ajr, wannan shi ne ladan ku, wato yan aljanna. Haza yake ne da bi zikri a naqus abin ko abin ziyadatin da biha. Wato wannan shi ne an ambaci abin da ɗabi'un yan aljanna wanda yake an tafiyar da su zuwa gare ta. An yarda kil insani ila nasr, wanda yake kuma da wannan ne mutum yake takawa zuwa ga cin nasara wa ina da samun abin nan kuɓuta. A ko bai ga abin nan sulahat a ra'isatu sulahat abin nan ko iyali. Wato kuma wannan yana nunawa idan shugaba ya zama na kirki, to wanda yake shugabantar su kuma za su zama na kirki. Idan shugaba ya zama na kirki, to su ma waɗanda yake shugabantar su za su zama na kirki. Domin kullum gyaran al'umma yana kasancewa ne da shugaba. Kamar yadda yake sallah tana ɓaci ne daga liman. Idan sallar liman ta ɓaci, shi kenan mamu kuma ku shiga kanku, kuma sallar ku ta ɓaci. To haka idan shugaba ya lalace, to shi kenan al'umma sun lalace, gyara ba zai yi ba. Saboda haka kullum gyaran al'umma yana kasancewa ne da shugaba. An gane ko? Idan shugaba ya zama na kirki, to mabiya kawai bi za su yi, kawai kaɗawa ne za a yi sama, ku zo, ku zo mu je, ku zo mu je, sai su bi. Amma wai kana cewa wai na sama ko shugaba na ƙololuwa bai gyaru ba, kana tunanin cewa wai na ƙasa su gyaru, ba zai yiwu ba. Duk kullum a karkace suke. Kalmurabbi yurabba, kalmurabbi yurabba, kamar wanda yake ja abin da yake reno na al'umma yake, haka kuma abin da yake reno za su kasance. Saboda haka kullum gyara, kuna ganin talakawa suna ta ƙoƙari, iyakan ƙoƙari wajen gyaruwa, amma saboda na saman nan sun lalace, daga giya sai koken sai wane sai faɗa na iri daban-daban. Sai ko tunanin ma gyaruwar al'umma su gyaru ba da su ba. Saboda haka kun ga al'umma kullum ta tana abin tana karkace, kullum tana ƙara karkacewa, kuma ba da laifin na ƙasa ba. Saboda haka da kuskure ga mutane a ce wai a'a, wai ai zunubin talakawa ko kaza na talakawa shi ne abin shi ne zai sa al'umma ta abin shi ne zai sa kaza da kaza ya faru. A'a, shugaba in ya gyaru shi kenan. Wa qatilu a'immatul abin a'immatul kufri. Saboda haka cikin suratul Tauba Allah ya ce ku yaƙi shugabannin kafirci. Idan kun yaƙi shugabannin kafirci, shikenan mabiya bi kawai za su yi. In an kama shugabanni, mabiya ko ba bi za su yi ba. An kama kwamandan yaƙi, saura ba duk sun zama fursunoni, sai wucewa kawai. To saboda haka idan shugabanni har ba su gyaru ba, to ba kar ka yi tunanin cewa mabiya za su gyaru, ba su gyaru ba. Shi yasa kuke ganin al'amura duk ya lalace a ƙasar mu, komai ya lalace. Ba yadda za a yi a ce mutum an sanya shi minista ko an sanya shi minista cikin wata 6 ko wata 3 a ce ya saci biliyoyi na fitan hankali, ka ce shi kuma na ƙasa wanda yake ma'aikaci wanda yake ana biyan shi 100,000 ko 150,000, shi ma ba zai sata ba, ƙarya ne, sai ya sata. A ce ya yi sata domin ya gani daga shugaban shi na sama, ya gani daga shugaban shi na sama. Amma da a ce an kwankwasa shugaba na sama, an kwankwasa shi don ya yi halin ɓera, aka ga cewa babu dama, kai zama ba, kai dole ne ƙasa kai ka shiga taitayinka. To abin da ya lalata ƙasar nan kenan, ya lalata ƙasar nan, abin da ya lalata ƙasar nan kenan. Shugabanni na sama na ƙololuwa za su yi ta'annati su aikata ɓanna, ba wani abin ba za a hukunci ba, za a hukunta su ba, illa a ce an kama su su amayar da abubuwan da yake sun amayar, maimakon a ce bayan an kama su kuma a tsare su, su yi fursuna. Idan sun yi fursuna, zai zama to gani da wani wasu wani tsoron Allah, kowa zai gyara, zai shiga taitayin shi. Amma an ce ka baya to shi kenan, da biya ka tsira da na bakin ka, shi kenan al'amari ya lalace. Allah shi da ni. To ya ce menene?
قد خلت من قبله سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
To Allah ya ce ko wato bayan ya ambaci abubuwa wanda yake na gyaruwan al'umma, wa yake ba da abin kalimatu li itiba'in wa ittifa'in al-mustami', wato bayan ya ambaci kalmomi waɗanda yake ya tara ga abubuwan da yake ya dubi da shi ba abin da yake wa irtifa'in ko mustami', wato kuma da abin da zai kawo ɗaukaka ga mutane, abin da zai kawo ma al'umma ɗaukaka, wanta sara ala abin, kuma abin da zai kawo musu cin nasara kan abokan gaban su, min jawahir irshad, wato shine ne daga hanyoyi wanda yake na shiryarwa an da ka wa anfusin wa anfus, wato da kawunan su. Sun ma qaba na irshadatin, wato sannan kuma ya takibi akan shiryarwa bi jaza'i man abin ko man la yatamassalu bi abin bi amrin lahi ko bima amara ko bima amara bihi, wa duk wanda yake bai sadar da abin da Allah ya umarni aikata ba, aw wa fa'alu ma nuha an, wato ko kuma bai hannu daga abin da Allah ya hana ba, menene zai biyo baya? Kaskanci ne da tozarci. Duk wanda yake bai sadar da umarnin Allah ba kuma bai hannu daga abin da Allah ya hana ba, to abin da zai biyo baya kaskanci da tozarci sai same shi. Sai Allah ya ce qad halannu abin ko qad halannu ko min qablikum sunani, haƙiƙa hanyoyi waɗanda suka zo gabanin ku, Yahuda da Nasara da Adawa da Samudawa, ya su da ya tafi, ai da wa'ifu bin abin kufar, wato wasu jama'a daga cikin kafirai, ay khalifu awamir la, wanda suka saba ma umarnin Allah, wa kadhabu abin rusulun, suka karyata annabawan su, allazina amara bin ursulu ilayhi, wanda yake annabawan na an aiko su zuwa gare su, bi ma bin bi imanin, wato ko awul azim, wato shine an aiko musu da annabawa, annabawan da aka aiko da su zuwa gare su, wato kullum suna yi musu wa'azi kaɗan kaɗan kaɗan, ku yi kaza, ku yi kaza, wa abin nan, amma sai suka ƙi bin riko da abin da annabawa suka zo musu da shi. A ƙarshe abin da ya faru, aka halakar da su. Shi ne Allah ya ce fasiru fil ardi, ko ku jama'a ku yi tafiya a cikin ƙasa, ku je ƙasar Jordan ku ga yadda yake an halakar da abin mutanen Jordan, a abin mutanen Adawa. Ku je can ku gani wajen tarihi, ga kufafe ɗin su nan, kufafe ɗin su ne da aka halakar da su, ga gidajen su nan da gudan gidajen su nan yadda halakar da su. A sai Allah ya ce kaifa kana aqibatul abin, fanzur kaifa kana aqibatul mukazzibin, ya duba ya abin ƙarshen waɗanda yake masu ƙaryatawa ya kasance, a rusu waɗanda suka ƙaryata manzanni, akhiru amrin, wato yadda yake ƙarshen al'amarin su ya kasance, min billahi halakar da su. Fala takunu amsalun bi takzib, to ya ku musulmi, ya ku mu ne, kar ku yi kama da su wajen ƙaryatawa. Ga abin da ya faru da waɗanda suka zo gabanin ku, sun ƙaryata, sannan kuma ga azaban da ya same su, an halaka da su, to ko kar ku yi koyi da su. Ai talatin, wato ya ce fi takazim bai yusibu ma asabu, to abin da ya same su na halakar da su, to shi ma zai same ku. An gane ko? Allah shi ya da mu. Wa hadha bayan.
هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
To bayan Allah ya kawo bayanin daki daki mutane da abubuwan da suka aikata, da na kirki da wanda ke ba na kirki ba, da masu ƙaryata da waɗanda yake ba masu ƙaryatawa ba. Wato sai Allah ya dunkule abubuwan, ya naɗa amma ya naɗe su wuri guda, wato don ya yi bayani. Wato shine kamar bayan ka ce kaza, ka ce kaza, sannan kuma ka naɗe gaba ɗaya, ka naɗe, sannan sai ka yi bayani. Waɗannan mutanen da na naɗe ɗin ga aikin su, ga mugun aikin su, ga shi nan. An gane ko? To shi ne Allah ya ce haza bin haza bayanin mulkin nasu, wannan bayani ne ga mutane, ai kullum dukan mutane ne ma yan bai da abin da amfani da su, wa yajlibu lahum nasarun ko ala abin, kuma da abin da yake zai jawo musu cin nasara ga abin da abokan gaban a ko wal huda, wato sannan kuma wato kuma abin da yake wato shi Qur'ani shiriya ne nuna dalala da tabbata, wal mau'izatul muttaqin, kuma wato wa'azi ne da tunatarwa ga masu jin tsoron Allah. An gane ko? Allah ya shirya da mu, Allah ya sa muna daga cikin masu jin tsoron Allah. To wala tahinu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
To ثم رجع إلى سرد الإرشاد الحربية. Wato sannan Allah ya koma da magana, domin kun ga a ayoyi wanda yake sun gabaci wannan mun ambaci magana abin da yake ya shafi jihadi da kuma ayyuka wanda yake suna jawo nasara ga abokan gaba, wato mummunai, ya kawo mummunai cin nasara ga abokan gabansu. To sannan kuma zai abu zai shirya da mu ga hanyoyi wanda yake za a ci gaba abin da za a kai ga cin nasara, wato shine wajen yaƙi. Fa qala, sai Allah ya ce, wala tuhinu, wato kar ku yi rauni, ai ku bi wato anil qital kuffar, wato kar ku yi rauni wajen yaƙin kafirai. Wato ko wala tahzanu, kuma kar ku yi bakin ciki ala ma asabakum, bisa ga abin da ya same ku bi Uhud, wato shi daga yaƙin Uhud, domin yaƙin Uhud ga abin da yaƙin Uhud, abin da yaƙin musulmi mummunai ya kare, domin kafirai sun ci nasara akan musulmi a yaƙin Uhud. An kashe musulmi wajen 70, an kama 70. An gane ko? Kafirai sun kashe abin da musulmi. To saboda haka abin da ya shafe ku na wannan yaƙin Uhud, to kar ku yi bakin ciki. In kun yi bakin ciki da wannan, ba ku gode ma Allah ba, domin ai Allah ya ba ku nasara a yaƙin Badar, kuma kun ci nasara kan kafirai tare da ƙarancin abin makamai ɗinku da ƙarancin abin mutanenku. Kuna 300 da wani abu 13, su kuma kafirai suna da 700, amma duk da haka Allah ya ba ku nasara. Ashe duk yanzu ba ku ci nasara akan abokan gaba ba, to kar ku yi bakin ciki, domin jiya da shekaran jiya an ba ku nasara akan abokan gaba, duk yau ba ku samu ba, kar ku yi shi. An gane ku? Wa antum abuna wa antum abuna wa antum alamun, lalle ku ne masu cin nasara ya ku musulmi. Ai bi galabatin, wato shine da rinjaye alaihim akan su, in kuntum mu'minin, amma da sharadi sai kun yi imani, kun yadda cewa duka wa ma nasru illa lillah, ko wato nasara bai kasance ba illa billah, wato sai ga Allah kawai. Nasara, cin nasara yana hannun Allah. To wato shine in kuntum mu'minin, kun kasance masu gaskiya, ay haqqan wa jawabun dala alaihi majmu' ma qablahu. To in yamsaskum.
إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله، وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء، والله لا يحب الظالمين.
To bayan Allah ya ambaci cewa kar ku yi rauni wajen yaƙi da kafirai abokan gaba, kuma kar ku yi baƙin ciki ga abin da ya sami ku a yaƙin Uhud. To sai Allah ya ce, ko sai Allah ya ci gaba da jawo hankalin mu'minai. In yamsaskum, wato in arbin qarhan, wato idan wani miki ne ya same ku a cikin yaƙin Uhud, wato kun samu miki, wato wajen tsara da takuba da sauran su, miki ya same ku. Ai ko ai bi fatihil qafil wa qura bi dammihuma, ai ja'adan, wato shine wahala ya same ku min jarhan wa ko min jarhan, wato shine na miki wani aure da wani faqar masal qaumin abin ko qarhan misli. Wa irin waɗannan abin, waɗannan miki ya samu waɗansu mutane ko abin ya samu kafirai ko abin ya samu kafirai, kuma kun ji musu raununuka, amma duk da haka raununukan da kuka ji musu a yaƙin Uhud ɗin nan, wato bai sa sun ƙi fitowa don su yaƙe ku ba. To ku duk mene ne za ku mutu a cikin gidajenku, ku miƙa wuya su zo su ƙarasa ku. An gane ko? Wannan ya auku ga yaƙin Uhud. To sai Allah ya ce ai bi gabar, wato shine gaba da, wato domin kun ji ma kafirai a abin nan, wato kun ji musu miki abin yaƙi da yawa a yaƙin Badar, wa gairi ko waninsa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. To waɗancan kwanuka ne muna kewaya shi tsakanin mutane. Yau musulmi su yi nasara, gobe kafirai su yi nasara akan musulmi. Wannan su yi nasara, gobe su ma waɗancan su abin nan, da abin su haɗi, su yi abin nan, yaƙin su ya karye, su yi abin su samu rashin nasara. An gane ko? Kun ga kuma cikin wannan akwai abin, wato akwai hikima ciki. Domin kar mutane su ɗauka cewa kawai shi kenan mun ka shiga musulunci ba da aiki ba kawai shi kenan ka shiga aljanna, a'a, sai an jarraba.
Kuma Allah yana jika bina yana jujjuyawa ne don ya karɓi mutuwan shahada ga waɗansu, ya ba kafirai nasara akan musulmi, su kashe musulmi, don Allah ya azurta su da abin mutuwan shahada. Domin in ba in musulmi ba su mutu ba wajen yaƙi, to kun ga babu mutuwan shahada. To saboda haka wani lokaci sai Allah ya ba musulmi nasara, su abin su yi galaba akan kafirai. To sannan kuma wani lokaci kuma Allah ya ba kafirai galaba su yi nasara akan musulmi, don saboda waɗanda suka mutu a ciki su yi mutuwar shahada, su shiga aljanna mutuwar shahada. An gane ko? Shi ne Allah ya ce to waɗancan kwanuka ne muke jujjuya su tsakanin mutane. Wato ko ai da sarrafa ha bainan nasu, muna jujjuyar da shi ga tsakanin mutane. Yawma li firqatin wa yawma li ukhra, yau mu ba waɗannan mutane nasara, gobe mu ba waɗansu nasara. Ai wato ya ce ko li yata izu, wato don su wato wa li ya'lam Allah ko abin lazina amanu minkum, wato ko wato domin Allah ya san waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya daga cikin ku. Ai ahla su fi imanin min ghairi, don Allah ya tantance masu imani na gaskiya daga cikin ku. An gane ko? Don waɗanda yake masu imani na cuwa-cuwa Allah ya gane su, ya fitar da su a fili a gane su. Waɗanda yake masu imani na gaskiya kuma Allah ya tabbatar da su akan imani na gaskiya. An gane ko? Wato Allah ya ce muna yin haka ne ko wani wata hijira bin minkum shuhada, wato kuma don waɗanda aka kashe su a jihadi, Allah ya ba kafirai nasara haka suka kashe su a jihadi don su yi shahada. Allah ya azurta su da shahada. An yi abin nan ko ya karmuhum bi shahada, wato shine girmama su da shahada. Wallahu la yuhibbu zalimin, Allah ba ya san mutane azzalumai, alkafirin su ne kafirai. Fa ma yudayiru bihi lahum, ga abin da ya juya tsakanin su alal mu'mini ga mu'minai, yana ma huwa istidraj. Abin da yake ya ba kafirai nasara suka ci nasara akan mu'minai, to wannan istidraji ne ake ma kafirai don su ce a lalle mu ne muke akan addini na gaskiya, alhali su ne suke akan addini wanda yake rubabbe. An gane ko? Istidraji ne. Huwa akibun fil akhirah bin fil akhir amr bin ko akhir amr, wato Allah kuma zai yi musu azaba a cikin ƙarshen al'amarin su. Allah shi ne da mu. Huwa mahasallahu.
وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين.
To kuma wato don Allah ya bi mai keɓance waɗanda suka yi imani, wato shi ne abin allazina amanu, wato don Allah ya keɓance waɗanda suka yi imani, ay ya tahiru min zunubi, wato ko bima asabuhu don ya abin don ya wato don ya ɗaukake su daga zunubin su, wa ya mutu kafirin, kuma don ya abin ya dar abin ya dar abin don Allah kuma ya abin ya azaba ga kafirai. Ay yazhabu bi nurin, wato shi ne ya tafiyar da hasken su, wa shaukatin da abin da kuma ƙarfin su. Ai shay'un fa shay'un, wato shi ne yana rage su kaɗan kaɗan, yana rage su kaɗan kaɗan. An gane ko? Kullum adadin su, wato su kafirai kullum ana rage su kaɗan kaɗan, suna haifan ƴaƴa suna musulunta, kun ga rage su, suna haifa suna musulunta, suna dawowa a ɓangaren musulmi, ana ƙara musulunci ƙarfi, su kuma ana ta rage su. An gane ko? Ba don haka ba sai Allah ya halaka su gaba ɗaya, an abin a gungurungun a huta. To amma Allah ya bar su suna rayuwa, ana rage su kaɗan kaɗan, ana kama su kaɗan kaɗan, don saboda musulunci ya ƙara ƙarfi da ruwaya, su kuma ana rage su. La yakunu lahum ta'sir, wato don kar ya ga abin kar abin kar su yi yawa ya zama to ta'asiri akan a ko fata da abin fata da wani abin fata da wani ayyamu. Ai izinin abin, wato shine a juyar da kwanukan su lokaci lokaci. Ai ibn ko izinin bin abin inna ma huwa hikmat, wato wannan hikima ne amala kan koyi amala billah wa amal Allah, wato Allah yana aikata wannan hikima ne Allah. Ai wato ko antum la ta'lamuna, ko ku sani ba. Ai fa la ta'zunu lima yusibukum min zalika, saboda haka wa ku musulmi, wato kar ku yi bakin ciki ga abin da yake samun ku na daga abin da ya same ku ga yaƙin Uhud. Wato kar ku yi bakin ciki, Allah ya yi akwai hikima mai ciki. Bal huwa abin ko yambusa abin yambusu lakum, wato Allah yana abin yana tafiyarwa ne gare ku. Wa yu'adukum abin ko likum abin likum qiyadu, wato kuma wato shi ne dole wa yu'adukum ko wato kuma yi dole muku tattalin qiyadu, wato bin jayuwa zuwa ga yin jihadi. Allah shi ne da mu.
Kun ga yadda tsarin Allah yake, tsari ne inda a ce muna aiki da Alƙur'ani yana bibiya, sai mu zauna lafiya, ba wani abin rikici wanda zai same mu, babu bakin ciki tare da zai same mu da muna aiki da Alƙur'ani. In mun yi kaza kaza, nasara zai samu. In mun karkace, to shi kenan, abin mu ma a karkace da mu. Allah shi ne mu zai ci gaba.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟
To Allah ya ce am hasibtum, wato ko kun tsammani an tadkhulul janna, ku shiga aljanna ba da aiki ba? Kuna tsammani haka? Ko ku shiga aljanna ba da jarrabawa ba? Eh, yau lafiya, gobe ba lafiya, yaro na ba ne asibiti, ba gama yaro ba, wani yaron ma a sake fitar da shi, ga shi asibiti, wannan abin ga shi ba abinci, ba na cefane, masara ya ƙare, wane ne na cefane ya ƙare, eh, ga cututtuka iri daban-daban, ga tsangwama, irin makwabta su tsangwame ka, ko wasu abokan zama su tsangwame ka, ko duk kuna tsammani kawai don kun musulunta shi kenan ku shiga aljanna ba da jarrabawa ba? Ban yiwuwa. Shi ne ai ko da da'awar Islam, wato bayan ku da da'awar ku cewa ai mu musulmi ne kawai ba jarrabawa, ban yiwuwa. Wato sai an jarraba ka abin, sannan za a rarraye abin da tsakuwa, abin aya da tsakuwa, a gane imanin ka, imanin ka na gaskiya ne ko imanin ka na cuwa-cuwa ne kawai. An gane ko? To shi ne Allah ya ce wato kuna tsammani a ko wannan ma ya'lamu Allahu allazina jahadu minkum, wa sabbin, wato shi ba a jarraba daga cikin ku ba, a jarraba mai jihadi daga cikin ku, jihadi na gaskiya, mai ƙoƙari da gaskiya, a ayyuka na gaskiya. A yi ilmin zuhur, wato shi ne ilmi na bayyane, domin shi Allah ya riga ya sani, sai dai don bayyanarwa kawai. Wa ya'lamu sabirin, kuma don addinin ku ba a jarabce ku da musiba ba, a gane wane ne ke da haƙuri akan musiban bayan ta sauka mishi, wane ne kuma ba mai haƙuri ba, mai ta yi ya ta canfe canfe, ya ce an mai jifa, an mishi kaza, an kaza, an kaza. To sai an jarraba. Ai fi shada'id, wato cikin fi shada'id, wato cikin tsanani, sai an jarraba tukuna. Bayan jarrabawa, in mutum ya ci jarrabawa, ya yi nasara. Wala qad kuntum tamannun.
ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
To Allah ya ce wala qad kuntum tamannun, wa haƙiƙa da can kun yi buri. Ai ko ne abin ko ya ce fi zahabul idafa ai fi asli. Ai al-maut, wato kun yi burin mutuwa min qabl an talqu, wato gabanin mutuwar ta zo, gabanin ku ga mutuwa a cikin halin jihadi wajen yaƙi, wato domin lokacin jihadi kana ganin mutuwa gadan gadan ga ta taso maka. To kafin wannan, wato kun yi burin cewa ku mutu kafin wannan a yi jihadi, kun yi burin ku mutu, ku yi mutuwar shahada. To ga shi yanzu kuna cikin fagen fama inda yake ana bugu da bugayya. To shi kenan, wato kun kuka ne kuna burin wannan. Ai su kotu, wato lokacin da kuka ce laita lana yawmu wato a kuka ce ai laita lana yawmu ka yawmul Badar, wato babu wani wato nan babu wani yini gare mu kamar yinin Badar. Ai ko ai lana abin nan ɗin ko lana nana abin ko lana lana abin ma na abin ma lana ko abin ko shuhada, wato da abin wato da abin wato lokacin da yake aka yi yaƙi a Badar, aka ba musulmi nasara, suka ci nasara a kan abin kafirai, sai abin sai mummune suna cewa da dai abin da ba ce za mu samu kanmu a wani wuri na yaƙi mu samu mu mutuwar shahada da ya fi muna. To ga shi Uhud ya zo, yaƙin Uhud ya zo, sai ga shi kuma kuna raki inda yake abin shahadar ya zo gaban gaban, mutuwa ta zo, sai ga shi kuma kuna raki. An gane ko? Wato kun abin ko wa qala aitu mu alhali kun ga mutuwa bi sababi bi harbi, sababin mutuwa din da yaƙi, wa antum abin tanzur, alhali kuna gani ni abin ko bi sarra'in ko ay ta ta'amilun hali ay kai da wahiya wa lam asartum bi niyatin ala abin ala mulaqatin, alhali wato shi ne haɗuwa da mutuwa ɗin da ya muku tasiri ba.
Wa wuqufi ala aqdami, kuma har kun kasa tsayuwa kan dugadugan, wato sai ga kuna firgice, kuna ɗemance, alhali kafin yaƙin Uhud, wato kuna burin Allah ya kawo wani yini inda yake za ku yi yaƙi sannan ku yi shahada. To ga mutuwa ta fuskance ku, ta gabace ku. Ci gaba, wa ma Muhammadu
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل، أفإن مات أو قتل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم، ومن ينقلب على عقبيه فلن، ومن ينقلب على عقبيه فلا يضر الله شيئا، وسيجزي الله الشاكرين.
To bayan Allah ya ambaci sakamakon abin, wato shi ne burin abin sahaba abin yaƙin Uhud wanda yake ya karya da musulmi. Sun maraba da abin, sun maraba da kulubin abin kulubin billahi. Wato sannan Allah ya daura da zukatansu ga Allah, wato shi ne zuciyarsu ya natsu zuwa ga Allah. Wa hada tafakkiru anil kulli basharin bi qawlihi, wato kuma da rikon su ga dukkan tunani ba abin nan ba ga dukkan wani mutum bi kauli, wato shi ne suka zubar da wani tunanin cewa nasara yana ga wajen wani mutum ko taimako, wato suka fawwala al'amarin su zuwa ga Allah gaba ɗaya shi kaɗai. Sai Allah ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun, wato shi a manzon Allah bai kasance ba face manzo ne. An gane ko? Wato shi Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne, wato manzo ne na Allah, kuma ba mala'ika ba ne, kuma ba abin ba shi da abin, wato ba yana da sifa na Allahntaka ba ne. A'a, shi manzon Allah ne, wato kuma cikin manzanni shi ne mafi ɗaukaka daga cikin manzanni. An gane ko? Wato ko ai kar ka abin nan kar halan min qablihim rusul, kuma manzanni sun shuɗe da yawa kafin zuwansa. Ba abin nan kama Annabi Isa, Annabi Musa, Annabi Salih, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, da Annabi Zakariya, da Yusuf, da annabawa da yawa sun zo sun wuce kafin zuwan shi. Ai ko wa abin wa yau ko wasu abin wasu mara ni abin ko wasu mara dina, wasu mara dini, wato sannan kuma bayan sun wuce din addini ya abin, wato annaba ne sun tafi, addini kuma ya ci gaba. Wa huwa hayyun, alhali addini yana raye, wa annahu Allahul baqi, domin Allah shi ke wanzuwa, amma duka wani wanda yake ba abin nan ba, abin nan ba raye ba ne. Kullu man ada abin nan, kullu man alaiha abin nan fa wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke akan duniya zai kare, abin da ke wanzuwa shine Allah za su Ubangiji kawai. Saboda haka a shi Allah shi ke wanzuwa. To shi ne ya ce a Allah ya abin da ya ce a ko afa in muta, wato shi abin da wato in Annabi Muhammadu ya mutu an kuci da wato ko kuma aka kashe shi, wa abin wa Allah an ku, wato shi ne an ku ai kama Allah gairu bin rasul, wato shi annabi ya zama ko ya tafi, babu saura, ya tafi ya rasu. To bayan ya rasu shi kenan sai ku jira akan addinin na kafirci, ku bar musulunci, don ba jagora na al'umma, jagora na al'umma ya mutu, shi kenan sai ku bar addini. A'a, bai yiwuwa, domin wanda bin annabawan da suka wuce gabanin ku, annabawan zo ko kuma addini kuma ya ci gaba tare da mutanen addini. An gane ko? Ai an kalabtu ala aqabikum, wato sai ku koma akan ku ba da na kafirci, rajatu ila al-kufr, sai ku koma zuwa ga kafirci. Wajen akhira mahallin istifham lil inkari, ai ma kana Muhammadu ma'budun, domin Annabi Muhammadu bai kasance shi abin bauta ba ne. A Allah shi ne abin bauta. An gane ko? Ai fatar ju'una, balle ku koma tun da wanda yake abin da wanda kuke bauta mishi ya mutu, ku ce ku bar abin, ku komo daga bin shi, ku koma wani guri. A'a, shi ba abin bauta ba ne, Allah shi ne abin bauta. Illa dai shi shugaba ne wanda yake shi ne annabi da aka aiko maka duniya gaba ɗaya, shi kuma shi ne annabi. An gane ko? Ya ce wato ko wa inna ma ma'budukum Allah, wato abin bautar ku shine Allah, wa huwa hayy, shi wannan baya abin rayayye ne, baya mutu, baya mutuwa, shine Allah.
Wa man yanqalib ala aqibihi abin aqibaihi, duk wanda yake ya juya akan dugadugan shi na kafirci, fa lan yadurra shay'an, bai cutar da Allah da komai ba. Don ka ce ka kafirta, ba ka rage Allah da komai ba, domin yana da mala'iku wanda yake sun ninka adadin ɗiyan adam ba iyaka, wato suna nan a cikin sama, wanda yake su ba sa saba ma Allah, kullum ya ce su yi kaza yi suke yi, da umarnin shi suke. Da duk kai kai ka kai balle ka ce za ka yi kafirci, ba ka rage Allah da komai ba cikin mulkinsa. Ai wato ya ce ai ko wa inna ma yadurru nafsu, wato ya cutar da kansa ne domin ya kafirta. Sayajzi abin, sayajzi Allahu shakirin, da sannu Allah zai sakamako ga masu gode masa. Ai na'amu, wato shine ni'imar sabi da abin bisu batin, wato shine tabbatar da su. Bayan suru ala abin, sannan kuma ya taimake su akan makiyansa, an ka akan makiyansu kai. To.
وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله.
Kitaban mu'ajjala.
كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين.
To wa zakara fi ma ya'ti an al-aqdam ko ala al-qital la ya'ti bil mauti, cewa fita zuwa ga yaƙi ba shi ne ke kawo mutuwa ba. Da yawa waɗanda yake sun yi yaƙoƙi, sojoji sun yi yaƙoƙi, ba su mutu a yaƙin ba, har sun zo sun yi ritaya, sun zo sun mutu akan gadajensu. Ashe tsayuwa fita zuwa ga yaƙi ba shi ke kawo mutuwa ba. An gane ko? Ba shi ne ke kawo mutuwa ba. Wa inna al-mautu yadillah, wato mutuwa a hannun Allah yake. Ko ka je soja ko kar ka yi soja, ko ka je jihadi ko kar ka je jihadi, mutuwa ta zo, mutuwa za ka yi. Ai wato ya ce ko ai Allah zai kayyada hukumin da ajali, wato Allah ya kayyada ma kowace rai bisa ga ajalin shekarun da za ta yi da kwanukan da za ta yi. Sai Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah, wato wata rai ba ta kasance ta mutu don raɗin kanta ba illa bi idhnillah, sai da izinin Allah. Sai Allah ya ga dama sannan ka mutu. Duk da mutane suka kosa ka mutu lokaci bai yi ba, ba za ka mutu ba. Ai mun kosa wani ya tare mana abin, ya tare mana menene, ya hana ruwa gudu, ya tare mana ne haka yake, ya tare mana haɗin ruwa gudu ko ya hana mana ruwa gudu kai, ya hana mana ruwa gudu. Ai wani ya hana mana ruwa gudu, ko ina ya buɗe ruwa ne ka dubo mu samu mu dan sarara. To shi kenan, ba zai mutu ba sai lokaci ya yi. Kai zai kai haƙuri, ka kasance cikin nema. In baka kai wani ba kuma za abin za ka samu gwargwadon abin bukatan in dai kana nema. An gane ko? To saboda haka babu wani mutum da zai mutu sai lokacin shi yayi. Kun gane ko? Ba a ce ai maye ne ya kama shi ai wani ya a'a, sai lokaci yayi. Maye bai ya kashe kan abin, bai ya kashe wani, balle ya kare ma kansa mutuwa. Inda a ce yana iya kashe wani, to yana iya kare ma kansa mutuwa kuma shi maye. Saboda haka illa bi sai Allah ya ga dama kuma kitabun mu'ajjala, kuma lokaci yayi. Saboda haka duk wanda ya kai ga tsafin sa da wani abu ba iya bin ba iya kashewa sai lokaci yayi kuma. An gane ko? Allah shi ne da mu. Kun ga shaitan sai ya zo ya ce maka ai wani shi ne, wani yana ƙoƙarin ya kashe ka, ko wani shi ya kashe maka kaza, shi ya cinye maka kaza. To wani da ya cinye kaza ya bai abin da hana uban baban shi da ya mutu, ya bai hana shi ba? Ai ba abin nan, domin da ba abin ya fi son uban shi ya rayu tare da shi, ko ya bar shi ya abin ya tafi ya bar shi, bai hana abin Allah ya abin ya bar shi ba, ci gaba rayuwa da shi har ya bar shi ya mutu. An gane ko? To shi ne Allah ya ce wato abin babu wata rai wanda za ta mutu sai fiye da izinin Allah. Ai bi qada'i, da hukuncin Allah, kitabun mu'ajjala, wato shi ne littafi wanda ke rubuce, ai manqutan, wanda yake a rubuce, la ya abin la ya qadam, wato shi ne ba za a gabatar da duk inda yake mai saban Allah ya kai da matukan ko ya saba ma Allah, Allah ya wuce ce karɓar shi ba, kuma hukunci na Allah. Duk wanda yake bawa ya kai da saba ma Allah, ba za a karɓi ransa ba sai lokaci ya yi. Kun ga iya Eh, ta faman yi don yin abin da hikima wannan don ya koshi cikin zunubi din. Ku duba Fir'auna, har ya kai matsayin cewa shi ma Allah ne. Fa hashara fa nada fa qala ana rabbukum al-a'la. Eh, amma Allah bai yi shi ce kai girbe mala'ika irin girbe shi. Sai Allah ya bace ta iya sheganci, ta iya sheganci, sai da lokaci ya yi. Eh, sai da iya sheganci abin lokacin shi ya san Allah ya sa ruwa ya makare shi. Allah ya shirya da mu. Saboda haka kullum wannan aya tana karanta da mu tauhidi, wato shine al-istiqama, tsayuwa bisa ga abin da tauhidi. To ya ce ko ai fala abin wala ya ta'zuru, wato kuma ba a jinkirta abin, ba a jinkirta lokaci yayi. Ai fala yajuzu in ibn ilzam liman abin yu'min bi hadhihi kitab. Saboda haka bai halatta ba mutum ya yi watsi ga wanda yake yayi imani da wannan littafi. Wa yanbaghi an takuna ko abin ko niyyatul mu'minin, kuma yana kamata ya kasance da niyyar mu'mini lima ya baqa min sawabil akhirah, ba abin da zai wanzu na daga ladan lahira. Wala ta'zir anhu lil hijri, kuma saboda haka kuma kada ya jinkirta wajen tsarewa ma la yumkinu lahu, ba abin da ma la yumkinu lahu hijri, ba abin da yake bai da ikon tsarewa. Wa idan ja'a al-ajal, domin idan Allah bin ajalin mutum ya zo, ay ya fani karewa kenan ma'ana babu ma babu iko. In ajali ya zo da yake kai da ake son ka tafiya za ka yi, za ka da duniya. Saboda haka to wanda yake ya san haka, to kullum mutum ya yi ƙoƙari wajen da'a, yin biyayya ga bauta ma Allah, kare ya yi abin kare ya kwance da sirri shi kenan ya jira lokaci. A kullum ya kasance cikin bauta ma Ubangiji, cikin tattalin abin bautan Ubangiji, domin bai san wani lokaci na ajalin zai zo ba, cikin dare ko rana, cikin damina ko rani, da kaka ne ko da abin da abin da bazara, bai sani ba. Saboda haka kullum mutum ya kasance cikin tattali. Tattalin nan ba tara dukiya ba, ayyukan aiki da jin tsoron Allah. Wata za mu bi fa innal khayra zada, fa innal khayra zada taqwa. Ku yi tattalin abin, ku yi guzuri, mafi guzuri shine jin tsoron Allah, ko ku yi abin guzurin ayyukan alheri. An gane ko? To shi ne Allah yake cewa wa man yuridu ko wa ya ce a ko wa ya ce ko wa isaru ma ya fana, wato shine da kuma fifitawa abin da yake karewa alama ya baki bisa ga abin da yake wanzuwa, laysa min azam, wato wannan ba kyakkyawan ba niyya ba ne. Wa ma zalika tare da wannan. Wa man yuridu thawaba dunya, duk wanda yake son ladan duniya ne, ai jaza'u min, wato yana son ya samu duniya, shi duniya kawai yake so ya samu duniya, ji daɗi ya ɗauka duniya, abin jin daɗin sa. An gane ko? Ai wato ko nutihi min, wato min ha, sai mu bashi daga abin da yake mun so na daga abin da muka so mu bashi. Duniya yake so ko? To sai mu ɗiba ɗan kaɗan mu bashi, amma ya ci ya ce wa ranar lahira ba shi da komai sai wuta. An gane ko? Ai ma kasaba lahu, sai mu bashi abin da muka raba masa. Walakin la ajra lahu bil akhirah, amma lahira ba shi da wani ladan komai, ba shi da sakamako sai wuta. Allah ya tsare mu. A shi ne Allah ya ce ai ko wa man abin wa man yuridu thawab al-akhirah, wanda yake burin abin yake fatan samun ladan lahira, ai bi amali da aikin lahira, wajen arfi zuwa fi sabilillah, da yake jihadi don ɗaukar abin addinin Allah, nuti min, sai mu bashi daga wannan, sai mu bashi daga abin ladan lahira, ai mina sawabi duniya, mu bashi duniya ya samu riba. Bai kun gani, wanda yake yin aiki don Allah, wanda yake yin aiki don lahira, to shi kenan sai Allah ya bashi ɗaukaka a nan duniya, kuma ya bashi ɗaukaka a ran lahira, sannan shiga da shi aljanna. Kun ga riba goma da goma. Amma wanda yake duniya shi kawai yake so a bashi jin daɗi da ɗaukaka na duniya ne, to shi kenan abin da Allah ya rubuta mishi tun yana cikin wata 4, aka rubuta mishi na arzikin, sai Allah ya tattara gaba ɗaya, tattara ya bashi, ya ci ya cinye, amma iyaka nan duniya ne, lahira sai wuta. Domin bai nufi aikin don Allah ba. Allah shi ne kuma. To shi ne Allah ya ce ai wato shi ne sai mu bashi, wato wanda ya yi aiki da lahira sai mu bashi duniyar da lahira. Nuti min ha min sawabi duniya ko wannan hawo ya, wato shi ne ko abin, wato shi ne mu goge mashi zunubin sa, wa yarda wa yatamattau biha abin, wato shi ne mu je da shi daɗin duniya ka bai da wani sa. Wa fil akhirati ko sannan kuma ran lahira sai na jazir shaki ko ya ce Sannan jaziyar shakirin, sannan kuma mu sakamako ga masu abin godiya. Nu'tihi, wato shine mu ba su aidan jaza'in Allah, wato shine mu ba sakamako. Allah zai jahada, wanda yake mu ajali, wanda yake yayi ƙoƙari na aiki na ƙwarai billahi. An gane ko? Ai inda ma abin ko ya barazu ma shakirin, wato ni da irin lahi, wato yayin da yake an bayyanar da wato sakamakon lahira ga abin ni'imar lahin neman Allah ga waɗanda yake sun nuna godiya, godiyarsu ga Allah. A ya ce wala jazihi sawabu, wato shi ne musakanta mishi ladansa ma'ahum, tare da su. Wa hadha mithlu qawli wa ta'ala, wa minhum man yaqulu, daga cikin su akwai wanda yake cewa rabbana atina fid dunya hasanatan, ya Allah ka ba mu masu yin abin, ka ba mu mai kyau a nan duniya, wa fil akhirati hasanatan, sannan lahira kuma ka ba mu abu mai kyau, wa qina azaban nar, kuma ka kare mu daga azabar wuta. Illa anna zalika fi du'a, wato bi qawli, wannan yana cikin du'a'i ne wajen abin, wajen magana. Wa hadha fi amal bin niyya, wato wannan duka aiki yana tabbatuwa ne a samu ladan shi da niyya. Wa fi hadisin, wato ya zo cikin hadisi, qala nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyya, kowane aiki yana tare da niyya. Wa inna ma li kulli imrin ma nawa, kowane mutum yana tare da abin da ya niyya. Wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda ya hijira ta kasance ga Allah ne da manzon Allah, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijira sai yana ga Allah da manzon Allah. Wa man kana hijratuhu abin hijratuhu li dunya, duk wanda yake hijiransa ya kasance don duniya ne, ai ko ai yusibuha, zai samu duniya, aw imra'atin, ko kuma wata mace ko wanda ya nufin aura, fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi, to hijiransa yana ga abin da ya hijira zuwa gare shi. Ashe niyya shi ne ƙarfin aiki. An gane ko? Niyyar mutum shi ake fara dubawa kafin a karɓa aiki. Kafin abin mala'iku su rubuta maka lada sai sun duba niyyar ka. Ya niyyar ka kai, niyya na ƙwarai ne ko ba na ƙwarai ba? Shin aikin nan ka yi da niyyar ka yi don Allah ko ba don Allah ba? In ka yi niyya don Allah sai a rubuta maka lada, ka yi don Allah. In ba don Allah ba sai a bar maka aikin. An gane ko? Na'am. To ai da ba kai kan sun ba. Wa ma ka ci gaba.
وكأين من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا ولا استكانوا والله يحب الصابرين.
To ثم رجع بناء سياق إلى رغب القلوب بالله. Wato sannan tsarin magana ya koma zuwa ga ɗaurewar zuciya zuwa ga Allah. Wa nazari sifatuha amma tawa, wato kuma da abin, wato kuma da cirewan, wato shine amincewan sa, wato shine da cirewan aminci ga abin da yake ba yin imani ga Allah ba, ko ɗaure zuciya ba ga Allah ba. Fa qala ta'ala, ya ce wa qalu min annabi qatiluhum abin ko rubiyun, wato da yawa da ma'ahum biyun, wato da yawa daga cikin abin, da yawa daga cikin annabawa wanda yake ya fita yaƙi tare da mabiya, ay rubiyun, wato ko ulama, wato su ne abin, wato abin malamai, al'atiqiya, wato su ne malamai waɗanda yake masu jin tsoron Allah. Inna man khashiya Allahu min ibadihi ulama, domin Allah ya ce masu jin tsoron Allah su ne malamai. To da yawa daga cikin annabawa sun fita tare da malamai ɗinsu waɗanda yake masu jin tsoron Allah. Ai abiduna li rabbihim, wato masu ibada ga ubangijin su. Wa qila jama'atu, wato ko kuma jama'a sun fita tare da jama'a. Wa rubiyun mansubun ila rabbihim ko rabiyati, wato shi ne rubiyun, wato an jingina su zuwa ga rabiya, wato su ne masu renon al'umma. Domin malami kamar yana gina al'umma ne, renon su yake yi. Dukkan malami mai renon jama'ansa ne, almajiransa, yana gina su, ga yadda yake za ku bauta ma Allah, ga yadda za a lura, ba kaza, yana gina su, yana tarbiyyantar da su. Ai wato ya ce ko wa hiya jama'atu lil mubalagha ko wato ya ce ai ko wa ko Wato ai kasir wa masu yawa, ai jam'in ko ai jamu'in, ai jamu'in abin ko jamu'in kasir, wato shine jam'in masu yawa. Ba ma wahanu, wato shine ba su ji tsoro ba, jabanu ba su ji tsoro ba, wato lokacin da suka fice yaƙi nan ma a sabon fi sabilillah, wato yayin da yake wato ba su ji tsoro ba yayin da suka haɗu da abokan gaba fi sabilillah. Wa ma istakanu, kuma ba su kasance ba, ai da abu, wato ba su yi rauni ba abin da abin, wato shi da ba su yi rauni ba wajen fita ga abokan gaban su don su yaƙi. Fa najahu, wato sai suka tsira, bi an ja'ahum nasr, domin cin nasara ya zo musu, wa ma sabaru, da abin da suka yi, abin da suka yi bisa ga hakurin da suka yi. Wallahu yuhibbu sabirin, Allah yana son masu haƙuri alal bala'i, ga bisa ga abin jarrabawa. A aya sauran aya 3 ko na ce sauran aya 3 mu kai ta.
وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
To bayan Allah ya ce su masu imani ɗin nan wanda yake sun fita tare da annabawansu, lokacin da suka fita abin da suka fita yaƙi ɗin nan, wato ba su ji tsoro ba wajen yaƙa abokan babansu, sannan kuma ba su gudu a wajen fagen yaƙi ba, to sannan kuma suka ci gaba da addu'a. Sai Allah ya ce wa ma kana qaulun, wato shi da maganar su bai kasance ba inda kitabun nabi, wato ma su abin ma su batin, wato shi ne wa'azin, wato ba su kasance, wato maganar su bai kasance ba inda kitabun nabi abin, wato lokacin da suka fita yaƙi da annabin su, ma su abin su batin tare da tabbatar su wa sabrihim wa hakurin su, illa an qalu, sai suka yi wannan addu'a. Wato ana buƙatar yin an fita jihadi a yi addu'a kuma, an gane ko, kafin yaƙi, ko da an ga abokan gaba bi adadin su da yawa, to kafin a fara yaƙi ana buƙatar addu'a. Ga shi nan, ai illa an qalu, sai suka ce rabbana abina aghfir lana dhunubana, ya Allah ka gafarta mana laifukan mu, wa israfana, da abubuwa waɗanda yake mun ba abin mun karkace daga abin daga dokokin Allah, wa jawazna haddan, wato shi da abin da muka ƙetare daga iyakoki, ai ko amrina, wato cikin al'amarin, ai ko izana bi an abin, wato abin da aka cutar da mu, bi an ma asabun su, wato shi da abin ba cutarwa wanda yake an shafe su da su, ai ko irin, wato shi da abin da yake ayyukan su wanda aka shafe su da abokan gaba suka shafe su da abin da shi a ko wa adaman li amrin, wato shi da abubuwan da suka abin suka cutar da abin da abubuwan da aka cutar da abin suka cutar da shi suka aikata ga kawunan su, wato shi ne abin da yake sun aikata ga kawunan su wanda yake wato ya saba ma shari'a. Wasa bida qadamina, sannan kuma ka tabbatar da dugadugan mu bil quwwati ala jihadi, wato shine ka tabbatar mana da wani ƙarfi da jihadi wajen yaƙa abokan gaba. Ai wansurna alal qawmil kafirin, kuma ka taimake mu akan mutane kafirai. Fa atahum babin fa atahum
آتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
To fa atahum Allahu thawab dunya, wato sai Allah ya ba su daga ladan abin ladan duniya, ai nasarar, wato shi ne sai suka samu cin nasara akan abokan gaban su. Kun ga wannan ladan duniya ne, sannan ladan lahira shigar da su aljanna. Wani ganimatin, kuma Allah ya ba su ganima. Kun ga duka a nan duniya ne ake amfani da su, farfarkace ne na rayuwar duniya. Wa husnul sawabil akhirah, kuma da samun mafi kyawun sakamako a nan lahira, ai shi ne aljanna, ai aljanna shi ne aljanna. Wa husnatul abin ko wa husna ai tafasilu fawqa al-istiqaq, wato shi ne aka kyautata musu da lada fiye da yadda aikin da suka yi, aka ba su abin, aka yi musu bananza. An gane ko? Wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son mutane masu kyautata, allazina yaf'aluna mithla haula'i, da waɗanda suke aikata waɗannan abubuwa. Sun ma'ada su ya kufe ma ya fi, sannan kuma ko abin da sake komawa ga ƙarin magana cikin abin da yake zai zo lilwa'di da wa'azi, ai alwani wata jilimin da tsoratar da mummuna an yi kula da kubar ga bin kafirai, wal wa'di kuma da yin abin, wal wa'di bi nasrin wato alaihi, da cewa Allah ya alƙawari zai ba mummunai cin nasara kan abokan gaban su, su ne kafirai.
Wa tanbihun bi sababin ma asabun, sannan kuma da faɗakar da su ga sababin abin da yake ya same su min fashalin, wato shine na karyewan yaƙin su, fi ba'dil muwaqi, cikin abin wuraren ababen aukuwar yaƙin su, wa hazu hazarun da su riko da sauransu. Wa qala ta'ala, sai Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
To ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
To Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu ud'u allazina kafaru, ya ku waɗanda kuka yi imani, in kun da'a har kuka yi da'a ga waɗanda nan da suka kafirta, fi ma ya'murukum bihi, cikin abin da suke umurtan ku da shi, yurdukum ala aqabikum, yurdukum ala aqabikum, za su mai da ku akan kafircin ku, fatanqalibu khasirin, sai ku juya kuna masu asara, domin kun koma zuwa ga kafirci, al'amarin ku kuma ya rushe, duk ayyuka na alheri da kuka yi baya kafin shiga abin, kafin komawa zuwa ga kafirci ya lalace, kun ga kun yi asara. Ai fi daraini, wato za ku kasance cikin asara a cikin gidaje biyu a nan duniya, a ko wato a nan duniya ko asara, sannan lahira ko asara. Ai ko in ma husrani duniya, ko ku yi asara a nan duniya. Wali an ashaqqul abin ashiyawu alal abin an nukuna bi duniya, domin wanda ya fi tsanani ga abubuwa waɗanda yake ga masu hankali a nan duniya. An qiyadu ila bin adu, wato shine jayuwa zuwa ga abokin abin a wato jayuwa zuwa ga abokin gaba, wa izharu hujjati lahu, kuma da bayyana abin da bayyana hujja gare shi. Wa imma husranul akhirah, ko kuma ku yi asarar lahira, wal haramani min sawabi, wato shine haramta muku samun lada al mu'abbada, wanda yake shine shiga aljanna, Allah ya tsare mu. Wal wuqu'i fil iqab, sannan kuma da aukuwa cikin azaba al mukhallada, wanda yake za a dawwamar da ku. Falaysu abin insanukum lahum, wasu waɗannan kafirai ba za su kasance masu taimakon ku ba a lahira. A ta fi yin to don me za ku yi musu da'a in ba za su taimake ku a lahira su fitar da ku daga azaban wuta ba? To don me za ku taimake, za ku ji maganar su har ku koma zuwa ga kafirci? Kuma kun yarda kenan ku zauna cikin wuta tare da su, ku zauna cikin wuta tare da su. Allah ya tsare mu. Balillahu maulakum.
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
To balillahu maulakum, a'a, Allah shine majibincin ku, shine masoyin ku, ai nasirukum, shine mai taimakon ku, wa huwa khairun nasirin, kuma shine mafi alheri wajen taimako. Ai ko fa ihu wa dun wa bin fa ihu, ku yi da'a ga Allah dunan, wato kar ku yi da'a ga wani wanda ke ba Allah. An gane ko? Sanulqi fi qulubil ladzina
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأواهم النار وبئس مثوى الظالمين.
To sai Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladzina kafaru ru'ban, lalle da sannu za mu jefa tsoro cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Ai wato sai bi sukunil aini wa qira bi damma ai khawfin, wato mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta. Wa azamu ba'da al-irtihalihim min ahadin ala uqudi, wato shi ne abin, wato shi ne ma abin, wato ba da rinjaye ga su abin, wato shi ne mu abin, wato shi ne yaƙin kafirai ya rushe, wato bayan sun kulla abin, sun kulla yaƙin su mai ƙarfi, wato sai abin ya dagargaje ya watsi. Wa istisalul muslimin, ko kuma bayan sun yi ƙoƙari, suna ƙoƙarin su tumɓuke musulmi, wa ra'abu, wato sai su ji tsoro, wato sun yi ƙoƙarin, sun yi tanadin yaƙi mai ƙarfi da makamai mai ƙarfi da sojoji ƙwararru don su tuɓe musulmi a doron ƙasa, wato sai Allah ya jefa tsoro cikin zukatan kafirai, sai yaƙin su ya karye ya watsi, Allah ya ba musulmi abin da nasara a kansu. An gane ko? Ai shi ne ya ce ko walam yarji'u, wato shi ne ba za su komo da nasara ba. Wa kazalika yansurukum Allahu alaihim, haka kama haka Allah zai taimake ku akan su, bima lam ta'lamu min anwa'i nasar, wanda yake Allah ya muku taimako da cin nasara da nau'in nasara wanda ke ba ku san irin shi ba. An gane ko? Ai bima ashraku, wato ya ce ai bima ashraku, wato su abin bima ashraku billahi, saboda su kafirai sun haɗa Allah da wani, bi sababin shiraki, wato sababin shirkan su, ma lam yunzil bihi sultan, domin ga abin da yake Allah bai saukar da hujja akan sa ba cewa abin a bauta ma wani Allah, Allah bai ce a bauta ma wani Allah ba. Saboda haka su kafirai sun yi wannan kafirci, kafircin da suka yi ya zamanto musu abin asara. Allah shi da mu. Ai hujjatun ala ibadin, wato ba su da hujja akan bauta ma wani Allah. Wa huwa al-asnam, su ne bauta ma gumaka. Saboda haka bautan gumakan da suke yi ba su da wani hujja daga Allah cewa Allah ya ce su yi haka. A'a, illa ne sun gada daga iyaye da kakanni. Sun ga iyaye da kakanni suna bauta ma gumaka, su ma sun rayu da iyaye da kakanni, sun dora akan ayyukan bautan iyaye da kakanninsu, ka iyayensu da kakanninsu mutu, su ma sun dora akan bautan ma wani Allah. Allah shi da mu. Shi ne Allah ya ce to duk da waɗannan abubuwa da suke aikatawa, wato ba su da wani hujja, ko wa ma hum nar, wato makoman su su kafirai wuta, domin duk wanda ya mutu yana shirka makoman shi wuta. Wa bi'sal maswa abin da zami, tir da makoman waɗanda yake sun mutu suna shirka, ko duk tir da makoman kafirai waɗanda yake sun rayu suna kafirci, suka mutu suna kafirci, makoman su ya munana, domin makoman su wuta ne. Allah ya tsare mu. Ai ko alkafirin hiya, wato su ne kafirai. Wa laqad sadaqakum Allah ko.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحصونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون.
To Allah
منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة ثم صرفكم عنهم ليبتليكم ولقد عفا عنكم والله ذو الفضل على المؤمنين.
To Allah ya ce wa laqad sadaqakum Allahu wa alhali Allah ya haƙiƙa Allah ya cika muku alƙawarinsa. In kun yi kaza zan muku kaza, in kun bi dokoki kaza za ku ci nasara, in kun aikata kaza nasara na gare ku. Allah ya yi muku haka kuma Allah ya gaskanta. Ai iyyakum bi nasr, wato shi ne alƙawarin da ya muku na cin nasara. Yastahsunuhu abin yastahsunuhu, lokacin da kuke yawaita kashewar kafirai a wajen yaƙi. Ai bi iznillah, bi iznin Allah, bi rabu bi ikonsa. Hatta isfa bin isfa bin isfashaltum, har lokacin da kuka yi jayayya sai yaƙin ku ya yi abin ya kare, sai kuka watse, ai hasartum, kuka yi hasara, wa ajaztum an ittiba'i al-amri rasul, wato su ne kuka gajiya wajen bin umarnin manzon Allah, shi ne yaƙin Uhud. Wato annabi ya ce ma abin Zubairu bin Awwam, wanda yake shi ne shugaban maharba, ya ce ko mun ci nasara ko ba mu ci nasara ba, ko ana karɓar ganima, ana kwasan ganima, ko na saman dutse na dutsen Uhud, kar ku sauka, ku tsaya. In kafirai sun ji wata wannan, ku ta musu ruwan abin ruwan kibau, ku ta harbin su, ku yawaita harbin su. Shikenan sai kuka saba ma maganar manzon Allah, kuka ga cewa ga nasara ta same ku, kwaɗayin wajen ɗiban ganima, shikenan kuka sauka daga duwar wasu. Har shugaban yaƙi Zubairu Awwam yana cewa kun manta da alƙawarin da annabi ya ce ne, ko mun ci nasara, ko da kun ga abin, wato kun ga kafirai na abin, wato kun ga kafirai na fisgar mu, matuƙar dai mun ci nasara, wato kar ku sauka daga wannan wuri. Ko da kun ga ana abin waɗanda yake ba maharba ba, wanda yake suna ƙasa suna ɗiban ganima, ko da kun ga suna ɗiban ganima, ku tabbata akan wannan dutse har sai na ce ku sauko. Duk inda kafirai suka girma, ku musu ruwan kibai ko abin kibiya, ku ta harbe su. Shi kenan kun ga cewa ga nasara ta zo, musu abin an kori kafirai Qurayshawa, nasara ya zo. Shi kenan sai su abin kun ga waɗanda suke ƙasa suna ɗiban ganima. Shi kenan sai kuka ci alganima, ganima kai kuma sauka. Sai shi shugaban yaƙi, kwamandan yaƙi ya ce kun manta ne da alƙawarin da annabi ya ce muna, ko an ci nasara ko da mu ne muka ci nasara, kar mu bar wannan wuri? Kun manta ne? Suka ce a mu ganima ba alganima ta mu ganima za mu je mu ɗiba. Shi kenan daga nan Allah ya juyo Abin nan kafirai dama can sun ruɗe, suna gigice, shi kenan sai Allah ya dawo musu da ƙarfi. Shi kenan sai suka dawo, suka daɗa nan, suka daɗa nan, suka ma musulmi rufin tandu. Shi kenan suka shiga sara da duka, sara da duka. Cikin lokaci guda suka kashe mutane 70. Shi kenan suka kama 70. Shi kenan sun saba ma bin dokokin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kenan da suka saba, shi kenan ga abin da ya faru da su, abin da ya auku kenan. An gane ko? To shi ne Allah ya ce, to lokacin da kuka yi jayayya, wato shi ne in talabu, wato kuka yi zaɓin jayayya, ai wato ko wato tanaza wa talafin, kuka yi jayayya fi amri, ga al'amarin Annabi, ai ko ai amrin nabi, ko bi maqama fi safi jabal, wato lokacin da yake Annabi ya ce ku tsaya akan wani tsohon ruwan dutse neran ni, wato ku tarihin kafirai. Qala ba'dukum, wato sai sashin ku suka ce, aina zahab, wato mu abu mu tafi. Wa qallatar ashabuna, wato abokan wanda yake na ƙasa sun samu nasara. Wa qala ba'dukum, wato sashin ku suka ce, ai la na alifa amrun annabi, ko abin nan kar mu saba ma umarnin Annabi, mu zauna akan dutse din ko. Wato sai kuka ki, wa asaitum, kuka saba amri ba al'amarin Annabi. Wa taraktum na abin ko murakidin li talabil ganima, wato shi da kuka saba, kuka sauka don neman ganima. Min ba da ma arakum, bayan Allah ya abin ma tubu, bayan Allah ya nuna muku abin da kuke so, shine na cin nasara, min nasara, na cin nasara, wa jawabi ibn bani alai ma qablakum, ay mana'akum nasrun, wato sai Allah ya hana muku nasara. Ay min abin, wato Allah ya hana muku cin nasara. Ay minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai wanda yake duniya kawai suke so su samu ganima, samu dukiya. Fatarakal murakijin li ganima, wato shi ne suka bari wuraren da aka yi su don abin, don su tsare abin, don su yi yaƙi, suka sauko don su samu ganima. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai wanda ke neman lahira. An gane ko? A wanda ke neman lahira. Fasabbat bihi abin ko fasabbata bihi, wato ya tabbata da shi a ta ku, wato ya tabbata ga inda Annabi ya ce ku zauna, suka zauna, wato har aka kashe su. Wa hum Abdullahi ibn Ja'far bin wato Zubair, wato shi ne wato hatta kutul, wato har abin aka kashe, abin hatta kutul, har aka kashe. Wa huwa abin ko wa huwa Abdullahi ibn Jubair, wato shi ne Abdullahi ibn Jubair. Wa min abin ko wa man abin wa man, wato shi ne Abdullahi ibn Jubair, shi ne shugaban ruma, shugaban abin artillery, maharba, wato masu harbi da kibiya. An gane ko? Domin a yaƙi ma abin su ne waɗanda ke masu ƙarfi. Ko a sojan zamani, a artillery su ne sojoji wanda ke mafi ƙarfi. An gane ko? To haka lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato masu abin masu harbi da kibiya, to su ne mafi ƙarfi a cikin abin mayaka. To sannan kuma ko a yanzu a zamani na Turawa, na yaƙin Turawa, na so abin tsarin sojojin Turawa, artillery su ne abin, su ne mafi ƙarfi a cikin soja. Ko da a abin, ko a zamanin da ake juyin mulki, ba a sanya wani ya zama, ko an yi juyin mulki, ba a sanya wani ya zama shugaban ƙasa sai yana daga cikin artillery. An gane ko? Kun ga ba a sa navy ya zama shugaban ƙasa, ba a sa air force, abin sojojin sama, ya zama shugaban ƙasa, sai artillery, sai soja na artillery da na ƙasa artillery. An gane ko? Domin su ne mafi ƙarfi daga cikin sojoji. To haka rumat, masu maharba. To saboda haka sai ya abin wato ya ce a wato akwai wanda yake hidimar da shi yana aiki da lahira ne. Summa abin, summa sarafakum, wato sannan Allah ya juyar da ku, ai an wato ya juyar da ku abin ko ai da dukkan bi hazima, ya mai da ku zuwa ga rushewan karyewan yaƙin ku an kun da gare ku. Ai ne abin nan yabta ne kun ya jarabce ku. Ko wala qad afa ankum, alhali Allah ya yafe da gare ku. Wallahu zul fadli abin ko zul fadli alal mu'minin, Allah ma abocin falala ne ga mu'minai, bil afwa ne ya yafe. Allah ya yafe mutanen Badar, mummunai ya yafe musu abin da suka yi na laifi, Allah ya yafe musu. To sai mu kwana nan don mu yi kwanan kan su ne. An gane ko?